Kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto takaitattun labaran. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto Muhammad Idris Gobir ya shawarci kwamitin da aka kaddamar da su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin sun bunƙasa tattalin arzikin jihar Sokoto. Mataimakin gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya kaddamar da kwamitin a garin Sokoto. Ga wakilinmu ɗauke da ci gaban labaran.
Wannan majalisar dai da ke da manufar ciyar da rayuwar al'umma gaba, gwamnatin tarayya ta haɓaka ta ne dai a shekara ta 2018, wadda ke da manufar fito da tsare-tsare a tsakanin ma'aikatu ne da ke da ƙarin muhimmanci, wanda ke da manufar ciyar da rayuwar al'umma gaba, wanda kuma jihohin suna da wasu ƙalubalai ne daban, wanda hakan zai sa a samu cikakken bayani wanda zai taimaka ainun wajen haɓaka hakan domin ganin cewa an jaddada jin daɗin al'umma da kuma ciyar da arzikin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. A nan Sokoto dai an ƙaddamar da wannan ƙungiyar a wannan shekara ta 2024 a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnatin jihar Sokoto a matsayin shugaba, wanda a nan Sokoto ma'aikatun nan da ke ciki sun hada da ma'aikatar da ke kula da tsari da tattalin arziki da kuma lafiya da ilimi da matasa da ma'aikata da dai sauransu. Jim kaɗan bayan ƙaddamar da majalisar dai a nan Sokoto, mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir ya dai kira a gare su da su fito da hanyoyin da kan kai su ga nasara wajen cimma wannan shirin a jihar Sokoto. Sakataren majalisar dai kuma mai ba gwamnatin jihar Sokoto shawara game da sashen tattalin arziki a jihar Sokoto, Dr. Bashar Acida ya yi ƙarin bayani game da wannan shirin a nan jihar Sokoto.
Matsayin mu a mataki na gwamnati muna yi ne don al'umma, kuma duk wata gudunmuwa da ya kamata a basuwa ya kamata a basuwa. Za mu fito da tsare-tsare wanda za su wato buƙaci wasu bayanai na al'umma, kamar yanzu wasu gidaje za a nemi yawan yara, yawan mutane, masu lafiya, mara lafiya, masu aiki, marasa aikin yi, da kuma waɗanda za a so su ba da 'ya'yansu domin horo wanda zai amfani rayuwarsu, wasu horo na zamani, wasu horo kuma na noma ko kiwo da sauransu, domin za mu fito da hanyoyi da yawa insha Allahu domin tabbatar da cewa duk wani ɗan Sokoto, matashi ko dattijo wanda da bai da wani abu, mun sa shi bisa hanyar da zai samu wani abu.
Majalisar dai za ta zauna ne a kowane wata domin tattaunawa game da ababen da ta samu da kuma tantancewa domin ganin yadda za a ɓaka su don ciyar da rayuwar al'ummar jihar Sokoto gaba. Daga Sokoto, Lawali Salo Sahan Birni, labaran NTA.
An sami ambaliyar ruwan sama a unguwar Kalgo da ke karamar hukumar mulki ta Kalgo a jihar Kebbi da ta yi sanadiyar rushe gidaje gami da dukiyoyin al'umma. Wakilinmu Usman Abdullahi Shehu da ya kewaya unguwannin ya haɗa mana rahoto na musamman, ga yadda rahoton ya kasance.
A daren ranar Lahadi 4 ga watan Yulin shekara ta 2024 an samu ambaliyar ruwa a ƙauyen unguwar na Kalgo, inda magidanta da dama suka wayi gari ba su da gidaje. Wannan ya biyo bayan sanadiyar wasu ruwan sama da aka yi masu ƙarfi, inda kuwa ambaliya ta mamaye gidajen jama'a, inda suka yi hasarar gidajensu da kuma dukiyoyinsu. Wasu daga cikin da abin ya shafa sun bayyana wannan a matsayin al'amarin da Allah ya nufa.
A temporary da aka gani nan na dan mahauka.
A yanzu na uku ɗin ga babu kamar ruwa gidajen gana mu.
Subhanallah.
Don Kahin nan su shiga nan sun karfa shigowa.
Kun taɓa kai ƙorafi ga gwamnati?
Na neman dai taimako. Saboda gaskiya ruwan ga bakin gaskiya sun yi ɓanna ba ƙarama ba. Saboda yanzu haka duka ɗakunan gudan ma ya ida faɗuwa, wanda ya faɗi kwanaki yau ya isuwa. Wanda kuma bai ida cika da ruwa ba yau gashi nan ma duka kaya ma babu abin da aka yi siya.
To yanzu
Ce ruwa sun cika maka ko ina.
Ran ta mutu gani ba.
Taɓa ganin ruwa sun kai yawan haka ba a ce gina ka ta tsage.
Har yau.
Subhanallah. A'a.
Ina kira gare ta ta taimaka mana wanda abun da ta rage mun Eh, saboda matsaloli.
Samar da matsugunni.
Sai dai kuma wasu jama'a da suka zanta da manema labarai a bayan na'urar ɗaukar hoto sun bayyana cewa wani gidan mai da aka gina shine ya tare hanyar da ruwan suka saba bi domin su wuce, sannan kuma ba tare da masu gidajen man sun tanadi hanyar da ruwan za su riƙa wucewa ba, wanda hakan ya jawo ambaliyar a cikin garin. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.
Al'ummar unguwar Bagadawa da ke Rijiyar Zaki a ƙwaryar Kano sun yi kira ga mahukunta da su sama musu hanyoyi game da magudanan ruwa, musamman a wannan lokaci da suke fama da matsalar hanya a unguwar. Wakiliyarmu Hadiza Muhammad Ali na da ci gaban labaran.
A duk lokacin da aka ce damina ta tsaya, masu sana'a da masu ababen hawa da ke bin titin Kadawa da ke bayan tasha na Rijiyar Zaki Suka tsinci kansu a cikin wani yanayi na rashin jin daɗi.
Muna cikin ƙalubale ƙwarai da gaske aka yi ruwan sama, don wani lokacin mu da muke mazauna wajen ma, musamman a ce dare yayi, in ka biyo zaka shigo, abin zai baka tsoro ƙwarai da aniya, saboda wajen yakan cika da ruwa yadda ya kamata, ga baka iya ganin komai sai ruwan, saboda hanyar ta mutu ta lalace, babu hanyar ruwa shekara da shekaru. Haka ne muke ta fama, muna koke ko kuma muna kuka gwamnati akan a duba mu, a taimaka mu akan halin da muke ciki. Hasali ma wa'insu gidajen.
Dan dina yanke nake, to ita ma can din ita ma ta mutu. Dole yanzu hakan dai muke hakura dai muke biyowa wannan din.
Kai ruwa wajen zai cika ya ringa ambaliya ta ko ina bayan da za ka wuce, sai dai haƙuri da ake da jama'a wajen wucewa, da na ƙasa da na abin hawa, kowa sai dai ya haƙuri.
Gaskiya titin nan babu daɗi fi sabilillahi, domin kana tafiya babur ɗinka yana ta gwaza-gwaza, duk zaga jikinka yana ciwo, ka gaji. Sau da yawa ma abubuwan ka na gaban babur ɗinka yana samun matsala sosai. Gaskiya babu daɗi ke da ya kamata. Gaskiya ya kamata a duba mu, a daure a gyara mana, domin mu nan shine nan wurin da muke zuwa mu neman abinci. Hanyar akwai fasinja sosai, to amma sakamakon rashin daɗin hanyar bayan abin da ya kamata, gaskiya sai ka shigo ma kusan kai asara ko babur ɗinka ya lalace.
Labarin bai sha bamban ba da masu bin titin Kuntau, a inda suka ce ana yawaita samun haɗari a kan titin sakamakon ramuka.
Gaskiya ta kai shekara wajen ma 8 za a ce gaskiya lalacewar ta.
Amma kuma an taɓa gyara hanya ko ba taɓa?
Gaskiya tun mulkin Malam Ibrahim Shekarau rabon da gyaran.
Ana samun mushkila su da yawa, akan ɗauko kaya masu ɓare a wannan titin, babur ya lalace, ana samun al'amura dai marasa daɗi wanda abin gaskiya abin kai ne.
Na ga wanda tayarsa ta fita, kuma na ga wanda aka yi karo duk akan wannan titin. Akwai rami, shi ya buɗa, ɗayan ya buɗa, sai aka haɗu gaba ɗaya aka yi karo ta sanadiyar wannan titin.
An yi ruwa gurin yana kwaɓewa, sai dai mu ɗan yi zagaye-zagaye mu bi ta cikin lunguna.
Ai duk wanda ke area nan yana da labarin wannan hanyar. Komi ya tsaya a hanyar nan. Idan aka yi ruwa nan wurin, tashin hankalin da muke ciki ba ƙarami ba ne. Kafin ka kai gidanka ma wani irin matsala ne za ka yi ta shiga kawai. In a mota kake, in a ƙasa kake, ko a me kake, sai hankalinka ya tashi. Gaskiya muna neman gwamnati ta kawo ɗauki cikin wannan yanki namu.
Hadiza Muhammad Ali a labaran NTA.
Ƙauyaku guda huɗu da suka fito daga ƙananan hukumomin mulki guda huɗu a jihar Yobe sun yaba ma gwamnatin jihar a bisa gina musu hanyoyi da suka kai tsawon kilomita 500 a mabambantan lunguna a ƙananan hukumomin. Wakilinmu Mustapha Musa ya haɗa mana rahoto na musamman, ga yadda rahoton ya kasance.
Hanya mai tsawon kilomita 18 daga Jajimaji zuwa Karasuwa Garuguna a ƙaramar hukumar Kasuwa, da hanya mai tsawon kilomita 10 wani tashi daga Cumbusko zuwa Tagali a ƙaramar hukumar Bade, da wani hanya mai tsawon kilomita 16.5 wanda tashi daga garin Dawasa ya ratsa Cikuriwa zuwa Kukuri a ƙaramar hukumar Nangere, har da kuma wani hanya mai tsawon kilomita 22.5 daga garin Fika zuwa garin Maluri a ƙaramar hukumar Fika, duk na daga cikin hanyoyi da tsawonsu ya kai kilomita 500 da gwamnatin jihar Yobe take ginawa a sassa daban-daban na faɗin jihar. Hakan ya daɗaɗa ran mazauna yankunan da hanyoyin suka ratsa ko kuma wanda aka yi su domin su, suna masu Alasan barka ga gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma kwamishinan ayyuka Injiniya Umar Wakil Duddaye bisa abin da suka bayyana a matsayin samar musu da sauƙin zirga-zirga na yau da kullum da harkokin kasuwanci da kuma harkan zuwa gona.
Mutum ya bar Fika nan kafin ya je Maluri sai ya ɗauke shi wajen awa 9 ko 10, wata rana sukan kwana ma hanya mota ya kafe. Amma yanzu alhamdulillahi minti 20 zuwa 30 ya kai mutum har Maluri.
Muna shan wahala baya, kuma ana muna roƙon shi a matsayin shi na gwamnan Yobe. Muna noman irin shinkafa, tumatir, barkono, kaya dai na amfanin gona muna yi, kuma gaskiya ba mu da kasuwa. Kuma yanzu haka irin wannan ruwan da ake yi, muna da kaya a jibge, ba mu da stand da za mu ajiye kayan nan.
Mu mutanen ƙasan Cikuriya ba za mu taɓa manta da mai girma gwamna ba har abadin abada.
Duk mutanen Kukuri, duk ƙasar Kukuri sun ji daɗi da yadda bawan Allah na ya karrama muka gode wa gwamnan Yobe mai martaba Mai Mala Buni.
Wannan ya samo asali ne dalilin ziyara duba ayyukan hanyoyi da gwamnatin jihar Yobe ta aiwatar a ƙananan hukumomi da kuma yankuna daban-daban cikin faɗin jihar, wanda tawagar 'yan jaridun jihar Yobe ƙarƙashin shugabancin Kwamrar Rajab Muhammad Ismail ya jagoranta zuwa ƙananan hukumomin Karasuwa, Bade, Nangere da kuma Fika.
Ke cewa na jinjina mu shi mai girma gwamnan jihar Yobe da ya ba da wannan aikin su. Idan da sauran gwamnoni ma za su rinka irin wayannan ayyuka da yake yi, musamman ma na wannan hanya da muka fita muka duba, gaskiya da Najeriya za mu sake samun zaman lafiya fiye da yadda ake tsammani.
Tafiyar ta wuni ɗaya ta tattaro 'yan jaridu daga kafafen watsa labarai daban-daban, ciki har da na gidan talabijin na ƙasa wato NTA Damaturu.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da ya sau kenan a daidai wannan lokacin, sai idan Allah ya kai mu a daren yau ku biyo mu, za ku ji mu ɗauke da wasu sababbin labaran da za su zo muku kai tsaye daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa. A haka ni Shehu Abubakar nake cewa Allah ya ba mu ikon mu yi lafiya.